Yada ita wannan al'adu namu na gargajiya, kamar daga nan muna tare da Shamsu Shagon Niga TV, akwai Dambe African News, akwai masu kallon mu Jaruman Dambe, akwai kuma 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa. Duka su ne muku barka da zuwa kuma cikin wannan shiri. So da yawa idan ka tara irin wannan gangami, duk da yake gangamin yau na musamman ne, kana da wani sako na musamman da ake so ka tura ma al'umma, wato in ce ilahirin masu sha'awar damben gargajiya na duniya baki ɗaya. Alhaji Ahmad Muhammad, yau za mu baka dama ka fara fashin bakinka, ka fara bayananka da hake so ka gabatar. Daga baya tambayoyi za su yi. Hili naka ne.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaika salam.
Ina wa Allah godiya da ya bamu wannan dama na haɗuwa wannan wuri domin muna da abin da muka so mu tattauna.
Masha Allah.
Na ɗaya dai, babban abin da nake ƙoƙari in yi ma mutane shine godiya.
Masha Allah.
Godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu, domin ba mu dama da amince muna da yadda da mu akan wannan project da muka ɗauko har Allah ya gwada muna ƙarshen shi.
Masha Allah.
Ta biyu, ku 'yan YouTube kuma ina muku godiya ta musamman, don in ba don ku ba, wasu saƙonninmu ba za su kai inda muka so ba.
Gaskiya ne.
Most especially Dambe African TV, saboda shi wannan bawan Allah daga Kano yake, masu kallonmu daga Katsina yake, sauran masu YouTube gaba ɗaya kamar Al'amin and da sauransu, su ku 'yan jihar Sokoto ne.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. Yan gida ne.
Kuma 'yan gida ne, kun yi contributing, amma na ganin ƙoƙarin effort ɗinsu, saboda ana dambe Katsina, ana dambe Kano, amma saboda so da kamna da kuma tabbacin kai message ɗinmu inda muka son ya kai, ku ne kuka yi ƙoƙari, kuma muna muku godiya sosai.
Masha Allah.
Na biyu, muna wa 'yan kallo gaba ɗaya na kudu, arewa da Gurmaɗa da Jamus godiya akan irin goyon bayan da sun ka bamu na amincewa da mu da kuma shigowar da suke da kuɗin da suka biya don su tabbatar da cewa wannan abin ya tafi, da kuma irin gudunmawa da taimakon da kuke ba waɗannan yaran. Muna godiya ƙwarai.
Masha Allah.
Sannan muna godiya ga shi Alasan da Kosilaye waɗanda suka zo suka yi displaying wannan final har sau biyu. Sun yi turmi shidda, muka ce musu za a sake, kuma suka dawo. In ka lura yanzu damben, kaga shi jiya da aka yi mai Alasan ajo, ina ganin kusale shine na farko da na ga ya ɗauko yan dubu ɗari ɗari yana zuba mai.
Gaskiya ne.
Yan naira dubu dubu. To kuma na ga ran nan shi kuma sadda aka bashi kyautar kuɗi, na ce ya bashi naira 50,000, ya ce kuma a bashi. To kaga suna da fahimta, wannan shine daidai.
Gaskiya ne.
Sannan ina son duk ilahirin mutane na Najeriya da far and beyond waɗanda ka bugo muna da kyautar da suka bamu, muna godiya ƙwarai. Wannan abin da mun ka yi abu ne mun ka taimaki al'adarmu kuma muka taimaki waɗannan yaran. Kuma jiya an yi ajo, an yi ma Alasan ajo, mutanen jihar Sokoto sun karrama Alasan, komi ya kamata an yi, kuma ina godiya akan wannan. Babban farin ciki na shine mun yi alkawali kuma mun cika alkawali.
Alhamdulillah.
Don haka ga Alasan nan, zan ba shi dama shi ma ku ji da bakin shi. Me za ka ce ma mutane?
Alasan, kai ne Allah ya ba nasara ka ci wannan mota. Akwai abubuwa da dama da sun ka biyo, wasu sun kira sun yi fata alheri. Yau ga ka ga mutanen duniya gaba ɗaya, mi za ka ce? Mi a saƙonka gare su?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ka ɗaga muryarka eh.
Masoyanmu na faɗin Najeriya, gida da waje. Ni ne naku Auren Tsoro.
Haka.
Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda ciyaman ya gaya, masoyana wanda suke burin su ga wannan gasar na ɗauka, ni ba ni da abinci musu. Saboda wani na gan shi a zahiri, wani kuma a bayan ido na ma yake yi, ban san ma yana yi ba.
Gaskiya ne.
Wani ma ya yi ma ya zo har magana ma ya kasa mun, kuma ya mun. To ni ba abin da zan ce musu sai dai in ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara barin ƙauna, Allah ya bar zumunci, ina godiya sosai, na gode.
To.
To ita gwamnatin jihar Sokoto da ta baka dama yau har ka zama na ɗaya duk Najeriya, ita me za ka ce mata?
To ita gwamnatin jihar Sokoto, ni ba ni da abin da zan saka mata. Sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara 4 plus 4.
Ko? Allah ya ƙara maimaita mana shekaran gaba.
Amin ya rabbi. Amin ya
Kuma ka sani yanzu kai ne sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto.
A na ni ne sarkin yaƙin jihar Sokoto mai girma
Gwamnan jihar Dr. Ahmad Aliyu.
Ahmad Ali. To ai babanmu ne.
To.
Babanmu ne.
Alasan, kafin in koma ga shi ciyama, akwai kasan an ce yaba kyauta tukuici. Kwana ɗaya kwana biyu ma ba a duba ba a ganka ba, ka yi abin da ake kayita. Ana cewa kana tsoron dambe Sokoto. Wasu su ce a'a, ana hana ma zuwa Sokoto. Akwai dai maganganu da dama, shi ɗan kallo baka hana mishi ya faɗi abin da ya son ya faɗi. Me za ka ga tabbatar ma mutanen Sokoto? Ka ci mota cikin Sokoto. Shin har yanzu mutane su ci gaba da ɗauka cewa kana tsoron Sokoto ne, ko kuma akwai tanadi na musamman da kawa 'yan kallon jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara masu tahowa su kalli dambe Sokoto?
Mai gida.
Masu son kallon damben kana. Eh.
Mai gida. Wai magana ni fa da zan fito daga gidan sai da nace dambe na to. Kuma da na san zan ji tsoron wani ba zan fara dambe ba. Tunda dambe dai ba na matsoraci ba ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? In dai kana da tsoro dambe ba za ka iya yi ba.
Haka.
Eh, dambe wai zama a Sokoto kawai lokacin zamana ne bai yi ba in zauna in yi dambe a Sokoto, amma yanzu lokaci ya yi.
Lokaci yayi.
Ya yi.
Ta.
Sannan kuma kamar da ka sani akwai 'yan dambe gurin maɗa wanda suke wayansu ma sun fito ba su taɓa zuwa wai sun wuce Sokoto ba ko? To ni ina kiransu su zo dambe, duk mai buƙatar bige ni a wannan lokacin. To ga ni a jihar Sokoto. Zan tafi gida ranar Monday, Talata, Laraba, Alhamis ina cikin Sokoto. Saboda ana ajan abokin wasa na wanda muka yi wasa da shi.
Shagon Kosilayi, wannan haka yake.
Gani nan bayan nan kafin ni in tafi ai kullum na nan.
Ta.
Ko ba haka ba, ni kuma zan je gida in dawo. To duk mai buƙatar dambe da ni, ni na musu firawun kowane ne. Kowaye ne.
A'a, bari fa.
Wanda ya buge wanda ka buge yana son fansa ya zo.
Bari fa.
Ehen, kuma wanda na bige shi ma din yana buƙatar ƙara min ya zo.
Wanda ya buge ka. To.
Wanda kuma ban taɓa bigewa ba yana buƙatar bige ni ya zo. Na shirya.
To ce amma fa magana ta dawo gare shi.
To ai ya jawo maka ne. Eh, ai ka san ni kullum haka nika so. To idan ka yi min haka, ni na yarda da ka kai, don yanzu duk Najeriya babu kamar ka, kai ne na ɗaya. Kai ne cikin top 10, kai ne sarkin yaƙi, kai ne ka ci mota da ba a taɓa ci ba, kai ne an kai ma ajin da ba a taɓe ba don Najeriya.
Haka.
Na yi ga ajo, na yi ajo, na zo ajo, amma tsakanina da Allah ban ga yaron da an ka tara ma kuɗi an ka mutunta shi ba kamar ka.
Gaskiya ne.
Kaga shi ya nuna mutanen jihar Sokoto na so.
Haka.
Amma still na koma aza maka naira miliyan 2.
To ku yan dambe kun ji.
Eh, naira miliyan 2.
Duk mai buƙatar cin miliyan 2 can an sa miliyan 2.5 ba ku ci ba.
Na farko Ba ku ci ba.
To ga yanzu nan Sokoto.
To ga miliyan 2 kuma waɗanda miliyan 2.
Sokoto an ce gidan Gurmaɗa ne, to mu mun ce Sokoto gidan Jamus ne.
To, alhamdulillah.
Birnin Kebbi dai mun yadda gidan Gurmaɗa ne, amma Sokoto
To tsayan faɗa ma waɗanda za ka dambe da su.
To.
Na daidai za ka yi dambe da ɗan kansila babba.
Bahagon Ali kansila babba, shi ya ɗan kansilan da yake nufi. Muje.
Bahagon Ali kansila babba.
To.
Kai ɗai ka rage baka to Sokoto ba, kuma tahowar ka za ka yi dambe da Alasan na naira 300,000.
To. To.
Za ka yi dambe da Bahagon Mai Takwasara. Na san kuna da dambe kisa ɗaya.
Biyu ne.
Biyu.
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 Kai kai mishi ko shi ya maka?
Biyu yawa Alasan.
Shi ya min biyu.
To in shege kake in ya taho karama.
Shi an kawai. To.
Allah ya yarda.
Bahagon Zayyana ya maka kisa nawa?
Hudu.
To ga lokaci ya yi ka taho karama.
To.
Kai da Dogon Dogo akwai kisa tsakaninku?
Eh, ɗaya.
To kai kai mai ko shi ya ma?
Shi ya mun.
Eh, Abuja.
To kana da yaƙi ma ashe. To Dogon Dogo ma za ku yi damben 300,000. Sannan za ka yi dambe da kai da Kwasilaye again.
To, fansa zai bashi nan, zai bashi fansa.
500,000 ma nisa shi wannan.
Shi fansa zai bashi nan.
Saboda yana da ina son in gane shin kahi ƙarfin Kwasilaye ko sa'a ta ka samu ka dunguje Kwasilaye.
Ka buge shi.
Ya dunguje shi. Shi ke na iyayen damben da za ka gama
To ayi balance tun da kasa
Kana ji na?
Yanzu shi kenan.
kasa ba kuɗe guda ka saura mutum guda ka cika ma kudawa biyu kenan.
Kudawa.
Eh, bai yiwa a ce Gurma da huɗu ba kuɗe guda.
Uku dai.
A Gurma da huɗu nisa.
Eh, to ba kuɗe guda.
To na sa kuɗi guda, na sa Dogon Sisko guda.
To.
To waɗanga
To akwai su Zazu.
Gurma da uku.
Eh.
A, Zazu ma ya ce me yana nan.
Akwai su biyun Sama'ila, dan yanzu ba mai damben biyun Sama'ila uku.
Yanzu kai kana ganin don an ce kai ne top 10, kai ne number 1, kowa bai iya dambe ba sai kai.
Wannan ra'ayinka ne kila.
To 'yan dambe da masoya dambe da gurumaɗan Najeriya da gurumaɗan Sokoto da Jamus na Sokoto.
Tsaya, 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 Ka tsaya in katse ka. Shikenan, iya wanda zaka lissafa?
Eh, ni na ɗauki mutum shidda sun ishe ni.
Sai shida, shida.
Yawa.
Shida.
In wani ya ji daga gefe yana iya zuwa fa.
Sai dai wata magana.
Kamar biyun Sama'ila ɗin da yake da Sha'aban.
An samu wani Wanin su bai samun dama zuwa kuma za a yi replacing kuma za ku Eh, za a
Za a yi scripting sai a sa wani. Shi dai Alasan.
Ni na bonus ma na ƙara mai ya sa takwas.
A'a.
Ya sa takwas.
To jama'a, wallahi Alasan ya zama Alasan.
Ya sa takwas.
Ni kuma kowa can kun sani. Ni dama ba
Dama ai kaji ana cewa ogan ɓoye ko?
To.
Dama ai ɗaya ne yake bayyane, ake cewa ya bayyana, ya bayyana ko?
To,
Yanzu ainihin ogan ɓoyen zai bayyana.
To ya bayyana, to kun ji bala'i ma bai Zai bayyana.
Bai bayyana ba, zai bayyana.
Ni kuma ni ne ogan naira, ni ko zan bayyana ni.
Alasan, idan mun ka duba yan damben da an ka tara maka yanzu kusan kwara takwas kamar yadda ka ci kana buƙata. Alasan, cikinsu akwai waɗanda sun ka buge ka baka rama ba.
Wallahi mutum har uku.
So baka ganin wani ƙalubale ne na rayuwa ka fuskanta kama ana ganin ma yahi na motar da ka zo ka ci Sokoto?
Mai gida, dama ai ita dambe dama ƙalubale ce. Ai duk wanda kaga ya fi zilariya ya san dole ne za ta yi zuba.
Eh, sosai.
Dole ne. Ita dama dan dambe a buga ne, ko ka faɗi ko a faɗi.
Sosai.
Dole ne cikin ɗaya fa sai an yi.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma me amfanin to duk damben da kake yi in dai ka ce ba ka faɗi ba ko kuma mutum ya ce ba zai faɗi ba, ai ƙarya ne.
Cikin jerin jaruman nan wa kaka jiran, wa kake jira yanzu cikin takwas ɗin nan a fara da shi?
Cikin takwas ɗin nan?
Wa kake so a fara baka cewa ka fara da shi?
Kamar irin su Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Zayyanu, Dogon Dogo dai, eh, hashi ɗin, tunda dai shi ma ya bige ni.
Gaskiya ne. To ciyaman kajiya shi wai da bakin kare ya kaso a fara haɗa shi.
Ko Bahagon Zayyanu ba.
Ko Bahagon Zayyanu.
To wannan aini tsari na ne. To
Saboda ni ka san me a duniya su ne kaɗai hagun da suka bige ni ban taɓa ramawa ba, kuma ban taɓa bige su.
Daga Bahagon Zayyanu sai Bahagon
To gurin maɗa.
Mai Takwasara.
Ta.
Su kaɗai ne.
Ranka ya daɗe, ina son dama in samu dama in yi maka ga tambayar da zan ma yanzu. Damben mota an yi lahiya an ƙare lahiya. Kusan in ce duk wani wanda za a jinjina ma Najeriya bayan ka yake dangane da wannan abu.
Bayan dai mutanen Sokoto.
Eh, shi dai shi ne kalubalen kowa ɗebo ya zama jijji kowa kan shi ya ka zuba.
Gaskiya ne.
An ce An ce za a yi, ya ce zai yi, an ce ba zai yi ba.
Mutanen Sokoto zan ce.
Ya zo ya yi, an ce ba za a yi final ba. Shin idan ka dibi gaba ɗaya
Alfahari a mai na ba za a yi final ɗin ba ba.
Me ake kallon ta, nasara ko ƙalubale?
Ai ni na gaya maka jiya. Idan zan ɗauki motar da nika hawa yanzu in ƙara ma Alasan da ita.
Na'am.
Wallahi ban da bakin ciki. Ni wannan dambe ba magana kuɗi ba ce, abu uku a cikin wannan dambe.
Na'am.
Na ɗaya dai kima da martaban wanda mun ka azama ita.
Gwamnan jihar Sokoto.
Gwamnan jihar Sokoto gwamna ne na matasa. Gwamna ne wanda a progressive, mai son ci gaba, mai sauraren mutane.
Gaskiya ne.
Na zauna da shi, ajinmu guda da shi a university, wuri guda muke zaune, na san shi for the past shekara 15, na san quality ne, na san determination ɗin shi. Don haka da Allah ya bashi ya zama gwamnan jihar Sokoto, ina son in yi mai wani abu wanda ba a taɓa kowa ba a Sokoto. Kuma gashi nan mun yi. Kuma mun yi wanda ya ce ba a ba da mota, mun ba da mota.
Kuma ƙarawa za a yi.
Kuma za a koma ƙara in Allah ya so, don wannan damben iyali za mu ci gaba da yi.
Dan motar gaba da za a sa, ku fa 'yan dambe ku dage, motar gaba da za a sa ta ninka wannan.
Na'am, ya zama annual
To, amma ba kai za ka cinta ba dai ka sani.
Amma ai wanda ya buga wannan zai sake buga wancan in an sa.
Ina na riƙe Allah, na riƙe Annabi Muhammadu Ina da mutanen Sokoto kawai shikenan an tashi.
A yau waye An ƙare kawai.
Kila wanda ya buga ba zai buga ta gaba ko?
A Najeriya akwai Kano, Katsina, da inda ma ban sani kawai kai ka manta.
Na san kana ba sabbin 'yan dambe dama su da yawa.
A this time around na faɗa maka.
Su ne waɗanda su ma duk za su saka
A yana ciki ai shine waɗanda
Defending champion ne.
Ai kamar yanzu a zo a shi ko takobi ne a hannu. Ai yanzu takobin za a sa.
Kai a sarkin yaƙi yanzu.
Yanzu shi ya sarkin yaƙi.
Sakwata ba yanzu takobi za a sa.
Kuma ina faɗa ma yanzu
Mu koma kan magana
dole
sa kayan ka ɗaya ta ga mai house ka ce ni ne Alasan sarkin yaƙin gwamnan Sokoto, wallahi za a maka gan shi.
tambaya da Kwarai da gaske.
Yanzu ni kama yi ni class.
Yanzu ya galihu gidan.
Ya mini matsayi. Saboda duk Najeriya kai ɗaya ka tare yaƙi ka daga dartabar Sokoto kuma ka taɓa ka daga martabar gwamna.
Gaskiya ne.
So na biyu, ni mutane suna bani mamaki. Allah shi ya yi halicci mutum, shi ya shirya mai rayuwa ta yi. Don mi za ka ga za a yi abu kai ba ka iya kuma ka ci wani bai iya?
Wannan gaskiya ne.
To jama'a, Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya bani wannan dama.
Na'am.
Dama cikin abin da na roƙi Allah yana cikin, Allah kada ka anshi rayuwata ba tare na tabbatar da na cika wannan alƙawari ba.
Gaskiya.
Kai kuma da ka ci mota, Ubangiji Allah ya tsare maka.
Amin ya Allah ya sa ta gaba. Muna
Ta gaba kan ba taka ta ba. Allah shi tsare maka.
Yanzu fa ka je ka ce mutum ya daina faɗan abu abin da ba shi ba, kuma ka san komai Allah fa ke yi.
To shi kenan, yan dambe sai su bari kullum ka koma cikin mutum 100 ka canye.
Yan dambe sun fi ƙarfin Allah ne?
Kai.
Mu dawo kan maganar damben mota.
Waye su ba Allah ba.
Komi yana duk abin da an kai an ka kare. Wani za a bar wasu tarihi tarihi, abin da Bature ke ce ma record record. Shin akwai wani record record da wannan damben ya aje?
Dambe na da record har guda uku.
Masha Allah.
Na ɗaya dai, in the history of Nigeria ba a taɓa interlocal government na ƙone.
Sosai. History.
Ba a taɓa aza mota wadda ta yi daraja da kima da kuɗin wannan mota. Sannan ba a taɓa dambe final ba, na challenging kowa, wanda ya yi kyau kamar wannan nasu ba na turmi 10 da sun kai.
Gaskiya ne.
An yi shi da quality, an yi shi da iyawa, akwai zeal, mutane na so, kuma akwai argument. Don har an ka kare damben ga, duk wanda a Wamakko bai da buge shi za a yi ba. Duk wanda a Goronyo bai da buge shi za a yi ba.
Sosai.
Duk wanda a Jamus ko Arewa bai da buge shi za a yi ba. Duk wanda a Bakude da zeal ne da ƙari ne shigo.
Har da Guramaɗa.
Har Guramaɗa.
Su Guramaɗa ai supporters ne na kudu.
Maja.
Eh, maja sun kai. To amma shi Allah ya yi wa da ya ga dama, kowa shi hankuri, mu yadda da turan da nisa wannan gasa Allah shi ya ba mota.
Gaskiya ne.
Illa ba mu sani ba ne. To alhamdulillah, mutanen Sokoto sun anshi abin da ya faru in good faith. To in ka lura jiya da sun ka shigo sun ka karama shi, ina roƙon su su ma ranar Asabar mai zuwa za a yi ma Shagon Kwasilaye wanda ya na biyu, shine second dun Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma shi ɗaya ka iya tsayawa su yi wannan bala'i da shi da Ogan Ɓoye.
Sosai.
Amma Ɓoye ya ce in gaya muku ya hito.
Ya hito.
Yana challenging kowa zai tsaya nan shi dambe, ni ko na mai alkawali zan ba shi naira miliyan 2 akan wannan damben.
Kuma ciki har da fansar Shagon Kosilayen da aka
Eh, har shi ma don mu gane.
Fansa huɗu.
Eh, a'a, mun ba shi da fansa huɗu gare.
Eh, shi ne.
Akwai ta Bahagon Zayana.
Na'am.
Akwai ta Dogon Dogo.
Na'am.
Akwai ta Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara. Na'am.
To su a ce guda uku.
Shi kuma akwai Bahagon Ali Kansila na neman fansa.
Eh, Kosila yana neman fansa.
Kosila yana neman fansa.
Na'am.
Eh.
Dogon Sisko na neman fansa.
Neman fansa.
Sai wani Bakude ne guda?
Eh, wannan Zazu. A kuke da Zazu. Shi ma yana neman fansa.
Zazu na neman fansa. To.
To jama'a.
Dambe ne mai kyau. Cikin shi wannan dambe, ciyaman, har yanzu ban hita ba. Menene za ka tuna da shi wanda ya baka shawa game da shi kafin mu zo ga wanda ya ta sama hankali?
To abin da ya bani shawa shine.
Eh, wanda ba za ka taɓa mantawa ba, in ka duk kullum za ka tuna da wannan damben, za ka tuna da wannan abu.
To sadda Alasan ya buge Kwasilaye.
To.
Ana kuwa, ina hankali na ya tashi, ina ganin za a yi faɗa ne ga babu wani faɗa.
Gaskiya.
Allahu akbar.
Mutane sun yarda da hukuncin da Allah yi. Masu farin ciki na farin ciki, waɗanda ka baƙin ciki kuma sun yarda, sun samu wuri sun gode. Na ji daɗi ƙwarai don ina da temptations, ina da tsoro akan me za a yi.
Gaskiya ne.
Based on maganganun da ka zuwa.
Haka.
Kuma ina wa security na jihar Sokoto godiya. They did very well. Sun gwada mana suna da aiki, they are expert. Sun yi abin da ya kamata. Kuma muna godiya ƙwarai. Sun kare darajar Sokoto kuma sun kare darajar aikinsu. Don yanzu kwacce mini za a yi dambe Sokoto a kare shi lafiya, ban yarda. Amma da su da yin Allah da fahimta ta mutane ya samu shi lafiya mun kare. Wannan shine abin da a farin ciki.
To akwai abin da ya taɓa tasan ma da hankali?
Eh.
Mina na.
Na ɗaya, babban abin da ta dame hankali, mutanen jihar Sokoto ba san me a dambe ba. Kullum a zo ɗan Sokoto ubanka, ɗan Sokoto kaza, kuma ka tuna Gurmaɗa gaba ɗaya na Najeriya waɗanda a cikin gasa sun kace su saboda rashin fahimta da kuma iza su da ba a so mu kai. To shi na cikin abin da ya tsorata ni, amma da yake Allah ya sani, ya san manufanmu, ya san abin da a zuciyarmu, kuma ya ba mu iko an kai shi lahiya kuma an haƙa shi lahiya. Kuma mun ka dawo da mu da Gurmaɗa mun ka fahimci juna. In ka lura, ran da za a final, Garkon Kurma ya buga dambe.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? In ka lura, duk Gurmaɗa huɗu an kai arewa huɗu.
Kwarai da gaske.
Su kuma shugabannin su sun zo.
Kwarai da gaske.
Shugabannin arewa sun zo, shugabannin Jamus sun zo, shugabannin kudu sun zo, shugabannin Gurmaɗa ma gaba ɗai da Jamus sun taho, sun karrama yaran ga, sun kyautata musu, sun mutunta ni. Don wannan taho da suka yi da abin da sun kai ba a taɓa yin shi ba duk a Najeriya.
Bari mu koma ga abokan aikinmu.
Ai mai akwai mai wata tambaya, so bismillah sai ya yi tambaya.
A Alasan Ogan Ɓoye, tambayar da zamu ma shine, damban ku da Shagon Kosilaye daman ta taɓa yin kisa ne ko ku kisa nawa da nawa kuke da shi?
Eh, na mamar Shagon Kosilaye 2-0 ke.
Shine ya ma tuɗin kwai?
A'a, ni na mai 2-0. Na bige shi a Kano, damban motar Kano. Na bige shi.
So kai ga dambe mota ɗaya ka buge shi ko? Duk inda ka shi to da mota sai ka tabi. To Kasilaye, ga damben 500,000 nan.
To ai dama damban ku duk damban ma ka duba ka gani. Wallahi kawai dai.
Akwai mai wata tambaya? Akwai mai wata tambaya? To jama'a, duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu.
Muna tare da ambassador, president na zaman lafiya, na shugaban Afirka, na shugaban ƙasa masu yaƙin ciyamomi na dambe.
A madadin shi da duk wani wanda ke nan wurin, musamman 'yan jaridan mu, ni Alamin Sakkwato da na gabatar da wannan shiri nake cewa ku huta lafiya.